Kash, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya waiwayo kan shugaban hukumar EFCC ta ƙasa, wato Abdulrashid Bawa. Haka zalika ya zartar da wani hukunci mai matuƙar tsauri a kan shugaban na EFCC. An faɗi bayanai da dalilan da suka sa shugaban ƙasar ya yanke masa wannan tsatstsauran hukunci. Ku biyo mu don jin dukkan abin da yake faruwa. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba wa mutanen Najeriya mamaki matuƙa da gaske sakamakon wata sanarwa da ta fita, wacce ta sa 'yan Najeriya da dama a cikin shakku, har ma wasu na ganin kamar abin ba gaske ba ne. Sanarwar ta fito ne daga Wile Bassey, daraktan labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya, wacce ya fitar a jiya Laraba, wanda hakan umarni ne na shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙasar na Najeriya ya dakatar da Abdulrashid Bawa, wato shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC, kuma an dakatar da shi ne har sai baba ta gani, ma'ana babu rana kenan. A cewar daraktan labarai Wile Bassey, dakatarwar da aka yi wa Bawa ya biyo bayan zarge-zarge da ake a kansa na cin mutuncin kujerarsa, rahoton TBC. Bassey ya kuma bayyana cewa an yi dakatarwar ne domin samun damar bincike kan ayyukansa yayin da yake ofis. An umarci Bawa da ya gaggauta miƙa harkokin ofishinsa ga daraktan ayyuka a hukumar, wanda zai jagoranci lamuran ofishin shugaban hukumar har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya amince da dakatar da Mr. Abdulrashid Bawa CON daga matsayin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa har sai baba ta gani, domin bayar da damar bincike kan ayyukansa yayin da yake ofis. Hakan ya biyo bayan manyan zarge-zarge na cin mutuncin ofis da ake masa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.